Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun kolin ƙasar nan ta ce riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohin ƙasar nan ke yi ya saɓa wa kundin tsarin mulki. A cikin hukuncin da ta yanke, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emmanuel Agim ya ce kotun ta fahimci cewa gwamnatocin jihohin ƙasar nan sun shafe fiye da shekaru 20 ba tare da sakarwa ƙananan hukumomi mara ta fuskar kuɗaɗensu ba. Alƙalin kotun ya ci gaba da cewa tun tsawon wannan lokaci ƙananan hukumomi ba su samu kuɗaɗen da ya kamata su samu ba daga gwamnonin jihohi waɗanda ke kunshe kuma waɗanda ke kashe kuɗaɗen ta hanyar yin ayyuka a madadin ƙananan hukumomin. Mai shari'a Agim ya ce dole ne ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 su riƙa amfani da kuɗaɗensu da kansu ba tare da samun katsalandan daga gwamnonin jihohi ba. Haka kuma alƙalin ya yi watsi da ƙorafin da gwamnonin suka yi ta bakin lauyoyinsu. Gwamnatin tarayya ta kuma buƙaci kotun da ta dakatar da gwamnonin jihohin ƙasar nan daga rushe zababbun shugabannin ƙananan hukumomi. To dangane da wannan batu, kotun koli ta haramta wa gwamnoni rushe majalisun ƙananan hukumomin da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya a faɗin Najeriya. A hukuncin da ya zartar a yau Alhamis, wato a hukuncin da ta zartar a yau Alhamis, kotun ƙolin ta ce yin haka ya na iya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. A ƙarar da Attorney General na tarayya ya shigar, gwamnatin tarayya ta buƙaci izinin kotun wanda zai hana gwamnoni yin gaban kansu wajen ruguje majalisun ƙananan hukumomi da aka zaɓa ta tsarin demokradiyya. Ƙarar ta Attorney General ɗin ya shigar na da hujjoji 27. Waɗanda ake ƙara, gwamnonin jihohin Najeriya 36, sun ƙalubalanci Attorney General ɗin akan shigar da ƙarar. Sai dai kotun kolin ta ce gwamnonin sun ɓata wa kawunansu lokaci ne kawai a wannan ƙara. Haka kuma kotun kolin ta baiwa ƙananan hukumomin ƙasar 774 'yancin cin gashin kai akan gudanar da kuɗaɗensu. A babban hukuncin da mai shari'a Emmanuel Agim ya zartar, kotun kolin ta caccaki gwamnonin game da tsawon lokacin da suka shafe suna tauye wa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kai. Mai shari'a Agim ya ƙara da cewar kamata ya ƙananan hukumomin ƙasar nan su riƙa sarrafa kuɗaɗensu da kansu. Alƙalin ya kuma yi watsi da ƙorafe-ƙorafen da gwamnonin da ake ƙara suka shigar tun da fari. Kotun kolin ta ba da umarnin cewa daga yanzu a riƙa aika kason kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ke tahowa daga asusun tarayya gare su kai tsaye a maimakon asusun gwamnatocin jihohi. A nan kuma shugabannin haɗakar ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya na duba yiwuwar amsa gayyatar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi musu zuwa fadarsa domin tattauna batun mafi ƙarancin albashi. Tun da fari shugaban ƙasar Bola Tinubu shine ya aike wa shugabannin ƙungiyoyin wasiƙar buƙatar tattaunawa da su a fadarsa a yau Alhamis akan mafi ƙarancin albashin ma'aikata da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙasar nan. To sai dai wata majiya daga ƙungiyar NLC ta shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar ƙungiyoyin kwadagon sun samu gayyatar da shugaban ƙasar ya yi musu, kuma shugabanninsu za su zauna domin yin nazarin wasiƙar gayyatar da shugaban ƙasar ya yi musu. Majiyar ta NLC ta ce idan shugabannin nata suka zauna, za su tattauna tare da yin nazarin wasiƙar shugaban ƙasar domin duba yiwuwar amsa gayyatar ko akasin hakan. Ƙungiyoyin kwadagon da gwamnatin tarayya dai sun jima suna kai ruwa rana akan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar nan. Ita dai gwamnatin tarayya ta ce ta yi wa NLC tayin biyan naira 62,000 a matsayin mafi kankantar albashi, a yayin da ita kuma NLC ɗin ke buƙatar gwamnati ta biya naira 250,000. Labaran da ke muke samu a yanzu na cewa tuni shugabannin kwadagon suka fara isa fadar gwamnatin tarayya domin tattaunawa da shugaba Tinubu. Nan kuma an yaba wa shugaba Tinubu saboda sauye-sauyen da ya gabatar a ɓangaren ba da kwangilolin gwamnati. Ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin Najeriya Atiku Bagudu shine ya bayyana hakan a yayin hirarsa da manema labaran fadar shugaban kasa jim kaɗan bayan kammala taron majalisar dattaswa ta ƙasa. Bagudu ya kuma jinjina wa Tinubu game da ƙirƙirar ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi, inda ya bayyana fatan hakan zai kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya.
Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu har wa yau ya yi bayani cewa ya kamata mu inganta yadda ake kawo neman ba da yardan majalisa don zartar da ayyuka na tarayya. A ƙara haɗa kai tsakanin ministoci, kowane minista ko shugaba na ma'aikatar gwamnati ya tabbatar da ya duba abin da ke cikin kasafin kuɗi, in ma babu wadace to menene, ina ne, menene bambancin, kuma a zauna da minista na kasafin kuɗi da minista na kuɗi a ga cewa to wannan bambancin ta yaya za a samo shi domin a wa mutane aiki. An duba cewa doka ta ba da ayyuka da ake kira public procurement law ya kamata a gyara ta da sauri domin sannan bugu da ƙari shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ƙara jaddada muhimmanci na cewa an yi sabon ma'aikata ta gwamnati wadda za ta kula da dabbobi, domin jiya an gabatar da rahoto na wani kwamiti da aka yi ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Kano kuma chairman na APC, His Excellency Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka duba yaya za a yi abin nan da Allah ya albarkace mu da shi na arzikin dabbobi, yaya za a yi a inganta shi ya zama sanadin arziki kuma ya zama sanadin kau da hitina musamman ta manoma da makiyaya, da kuma bunƙasa cin amfanin kiwo yadda fitintunun ma da yake jawowa da lalurar da yake jawo za a fuskance ta. Shugaban ƙasa saboda girmamawa ga wannan aiki, saboda ya san abu ne wanda ya shafi Najeriya da zaman lahiyar Najeriya, ya yarda ma shi zai jagoranci wannan kwamiti.
Ta nan kuma kotun ƙasashen ECOWAS ta samu gwamnatin Najeriya da laifin take haƙƙin wasu mutum uku a lokacin zanga-zangar lumana ta EndSARS a shekarar 2020 a birnin Lagos. Kotun ta ce gwamnatin Najeriya ta saba sashi na 1 da na 4 da na 6 da na 9 da 10 na kundin kare haƙƙin bil'adama na Afirka, musamman ma akan 'yancin rayuwa da kariya da faɗin albarkacin baki da na rayuwa da hana azabtarwa. Masu shigar da ƙara da suka hada da Obianuju Ude da Perpetual Kemsi da Dabiru Oluwa sun zargi jami'an tsaron gwamnatin Najeriya da take haƙoƙinsu a lokacin zanga-zangar lumana ta EndSARS a babbar gadar Lekki da ke birnin Lagos a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2020. To sai dai alkalin kotun mai shari'a Koro Moshengo ya yi watsi da zargin take 'yancin rayuwa na masu shigar da karar, amma ya ce dole ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta biya kowane daga cikinsu naira miliyan 2 a matsayin diyyar take 'yancinsu na kariya da azabtarwa da na faɗin albarkacin baki da sauran 'yancinsu. Haka kuma alkalin ya ƙara da cewa wajibi ne gwamnatin ƙasar nan, kamar yadda kundin kare haƙƙin bil'adama na Afirka ya tanadar, ta yi bincike tare da hukunta jami'anta da ke da hannu a cin zarafi tare da kawo kotu rahoton yadda aiwatar da hukuncin da kotun ta zartas a watanni 6 masu zuwa. Masu shigar da ƙarar sun zargi cewa a lokacin zanga-zangar lumanar domin kawo ƙarshen cin zarafin da jami'an 'yan sandan SARS a babbar gadar Lekki a ranar 20 da kuma 21 a watan Oktoban shekarar 2020, waɗanda ake ƙara sun aikata laifuffukan tare da take haƙƙin bil'adama da dama. A nan kuma tsohon ministan lantarki ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Saleh Mamman, ya yanke jiki ya faɗi a wajen babbar kotun tarayya da ke Abuja sanadiyar rashin lafiya. Saleh Mamman, wanda aka tsara fara sauraron shari'arsa a yau Alhamis, ya faɗi a wajen ginin kotun gabanin a kira ƙararsa. Lauyan tsohon ministan Femi Ete ya shaidawa mai shari'a James Omotosho hakan ne jim kaɗan bayan da aka gayyaci Saleh Mamman ɗin domin amsa tuhumar da ake yi masa. Bayan da kotun ta sake zama ne tsohon ministan ya shigo tare da tsayawa a gaban kotun da tufafinsa a jiƙe. Mai shari'a Omotosho ya tambayi Mamman dalilin da ya sa yake gumi ko kuma ana ruwa ne a wajen kotun. Tsohon ministan ya amsa daga cikin akwakun kotun cewar ruwa aka kwara masa. Tsohon ministan ya shaida kotun cewa ya suma ne sakamakon shan magani ba tare da cin abinci ba, inda bugun jininsa ne ya yi ƙasa a yayin da yake waje yana jiran a kirawo shi.
Sai dai Mamman ya ce yana yanzu haka yana da ƙoshin lafiyar da zai iya ci gaba da fuskantar shari'ar. Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa ta'annaci ce ta gurfanar da Sale Mamman a gaban kotu a bisa wasu tuhume-tuhume 12 da ke da nasaba da halasta kuɗaɗen haram. Ana zargin sa da ƙoƙarin halasta kuɗaɗen haram da suka kai har naira biliyan 33. A yanzu haka dai kotun ta aike shi gidan gyaran hali na Kuje domin adanawa kafin a ci gaba da shari'a. To nan kuma shirin zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa leburori a jihar Taraba sun koka akan yadda wake da burodi suke neman gagararsu. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora inda kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya ce ya biya gwamnatin ƙasar harajin sama da naira biliyan 544 a shekarar 2023 da ta gabata. Kamfanin ya bayyana haka ne a rahoton da ya fitar na abin da ya kashe a shekarar 2023, inda ya kara da cewa ya yi nasarar bunƙasa sadarwarsa har zuwa kaso 93 cikin 100 a faɗin ƙasar nan. MTN ya bayyana cewa a Najeriya ya samu ribar naira tiriliyan 2 da biliyan 500 a shekarar da ta gabata, duk da faduwar darajar naira, duk da faduwar naira biliyan 137 da ya yi. Shugaban kamfanin a Najeriya Karl Toriola ya bayyana cewa sun samu ci gaba ta fasahar sadarwar intanet na 4G da sama da kaso 2 cikin 100, inda yanzu haka ya bunƙasa daga kaso 79 zuwa sama da kaso 81 cikin 100 a shekarar da ta gabata. A nan kuma leburori a jihar Taraba sun koka akan yadda saboda tsadar rayuwa da ake fama da ita a yanzu, hatta burodi da wake sun gagare su ci. Galibin leburorin da aka zanta da su sun bayyana cewa sun manta yaushe rabonsu da cin burodi da wake saboda yanayin tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Gwamman 'yan Boko Haram sun miƙa wuya. Wani birkila mai suna Dauda Mai Dawa ya shaida wa jaridar Aminiya cewa yana samun akalla naira 4,000 zuwa 5,000 a rana, amma kuɗin ba za su ishe shi sayan awo uku na garin tuwo ko na kwaki ba wanda su ne mafi arha a yanzu. A cewarsa yanzu burodi da wake sun yi tsadar da ta gagari talaka, yana mai cewa burodin naira 500 girmansa bai taka kara ya karya ba. Daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙasar Burkina Faso ta kasance ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta haramta auren jinsi. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ce ta sanya hannu akan dokar a lokacin taron majalisar zartaswa ta ƙasar. Ministan shari'a na ƙasar Edasso Rodrigo Bayala ya ce sabuwar dokar ta amince ne da auren al'ada da na addini kawai a cikin kundinta. Za a miƙa dokar ga majalisar ƙasar domin sanya hannu kafin shugaban mulkin sojan ƙasar Kaftin Ibrahim Traore ya tabbatar da ita. A watan Mayun shekarar da ta gabata ne Uganda ta zama ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta bullo da ɗaya daga cikin dokoki mafiya tsauri akan auren jinsi a duniya. A nan kuma a yau Alhamis ƙasar China ta zargi ƙungiyar tsaro ta NATO da ƙoƙarin tabbatar da tsaro ta kowane irin hali tare da shaidawa ƙawancen ƙasashen da kada ya haddasa makamancin wannan rudani a nahiyar Asiya, abin da ke bayyana aniyarta ta yin adawa da ƙoƙarin yaukaka alaƙa tsakanin ƙasashen mambobin NATO da ƙasashen nahiyar Asiya irin su Japan da Koriya ta Kudu da kuma Philippines.
Sanarwar da mai magana da yawun ma'aikatar waje ta wata ƙasa ya fitar na zuwa ne kwana guda bayan da NATO ta bayyana China da babbar mai tallafawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. A cewar kakakin gwamnatin China Li Jian a yayin jawabinsa na yau da kullum, babu hankali a batun yi wa China ƙage da NATO ke yi game da ɗaukar nauyin yaƙin Ukraine, kuma akwai wata mummunar manufa a kan hakan, inda ya jaddada cewa China na da matsaya mai cike da adalci akan batun Ukraine. China ta ɓata da Amurka da ƙawayenta na Turai a kan yaƙin Ukraine, inda ta ƙi yin Allah wadai da mamayar da Rasha ke yi ko ma ta kira abin takalar faɗa domin gudun kar ta saɓawa mahukuntan birnin Moscow. Tun bayan mamayar Rashar, cinikayya da ke tsakanin ƙasashen biyu ta ƙaru, aƙalla ta rage tasirin jerin takunkuman da ƙasashen yammacin duniya suka ƙaƙaba mata. A sanarwar da ta fitar a yayin wani taron koli a birnin Washington, NATO ta ce China ta zamo mai tallafawa yaƙin ta hanyar alaƙa marar ƙaidi da ke tsakaninta da Rasha da kuma gagarumin goyon bayan da take baiwa kamfanonin makaman Rasha. Lin ya ƙara da cewa alaƙar cinikayya da ke tsakanin China da Rasha halastacciya ce kuma wacce hankali ya yarda da ita a bisa dacewa da ƙa'idojin Hukumar Cinikayya ta Duniya (WTO). Ya ci gaba da cewar abin da ake kira da tsaron ƙungiyar NATO barazana ne ga tsaron sauran ƙasashe. China na goyon bayan matsayin Rasha na cewar faɗaɗar NATO barazana ce ga Rasha, wacce hare-haren da take kai wa Ukraine ba su yi komai ba in banda ƙara ƙarfafa ƙawancen, abin da ya sabbaba ƙasashen Sweden da Finland zama mambobin ƙungiyar a hukumance. To nan kuma daga ɓangaren wasanni kuma, a karo na uku a jere a cikin watanni 4, darajar ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya ta ragu a cinikin 'yan wasanta a kasuwar musayar 'yan wasa. Tawagar Najeriya da ke da kima a cikin ƙungiyoyin da suka fi daraja a duniya ta rikito ƙasa daga jimlar kuɗin da ya kai euro miliyan 465 har da ɗoriya a watan Janairu zuwa euro miliyan 252, kamar yadda rahoton Transfermarkt ya nuna a ranar Litinin. Ana alakanta koma bayan da Najeriya ta fuskanta a kan rashin cinikin Victor Osimhen a tawagar da ta fafata da Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Benin a wasannin neman cin kofin duniya na shekarar 2026, wacce ta samu maki ɗaya kacal daga cikin akalla shida da ake iya samu, a yayin da zakarun Afirka har sau uku suka fuskanci faduwar daraja mafi girma na euro miliyan 91 karo na biyu a bana. Sun sauka ƙasa da matakai 11 zuwa matsayi na 26 a jerin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suka fi kima a duniya, inda suka rasa matsayi na ɗaya a matsayin ƙungiyar da tafi kowace ƙungiyar kuɗi a Afirka ga ƙasar Morocco, inda ta haura matsayi na huɗu. Ba wai rashin Osimhen kawai a filin wasa lokacin Najeriya ta sha kashi a hannun Jamhuriyar Benin a Ivory Coast ya haifar wa Najeriya koma baya ba, amma cire sunansa daga cikin jerin sunayen 'yan wasan da ake cinikinsu a Transfermarkt saboda ɗan wasa na da daraja sama da euro miliyan 110 a kasuwar. A nan kuma, Paris Saint-Germain na shirin gogayya da Manchester United a neman sayen matashin ɗan wasan tsakiya na Benfica, Joao Neves, mai shekaru 19, wanda kuma ke tawagar Portugal, in ji jaridar ta Le Sport. Barcelona ta cimma yarjejeniya ta baka da ɗan gaban Athletic Bilbao kuma ɗan Spaniya Nico Williams mai shekaru 21, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Manchester United ta zaƙu ta kammala maganar cinikin ɗan bayan Bayern Munich Matthijs de Ligt ɗan ƙasar Netherlands da zarar an kammala gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai ta Euro 2024, inji jaridar Bild. Arsenal ta yarda da buƙatar da Lazio ta gabatar mata ta ba ta aron ɗan bayanta Nuno Tavares, wato Nuno Tavares na ƙasar Portugal, tare da yarjejeniyar sayensa a tsakanin fam miliyan 6 zuwa 7, inji jaridar Mirror. Chelsea ba ta da niyyar neman sayen ɗan gaban RB Leipzig Dani Olmo na ƙasar Spaniya, wanda farashinsa yake a kan fam miliyan 50 a kwantiraginsa, ga duk mai so, in ji jaridar Sky Sport. Jacob Greaves ya kammala Gwajin lafiyarsa a Ipswich Town a yayin da yake shirin barin Hull City, inji Sky Sports, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.